In ke ce ki yi, in a cikin gida ne, duk shaiɗanun da suke cikin gida, ko wani ƙunzugu da aka yi, ko wani ƙulle-ƙulle, ko wani binne-binne da aka yi, in Allah ya yarda duk mutumin da ya yi wannan, yake wannan abin ya zama masa yana yi ba wai wai sai lokaci ba. In Allah kai har ƙwari, mugayen ƙwari wanda za su cutar da mutum a cikin gida, in yana yin waɗannan hayaƙin waɗannan abubuwa guda biyun, Allah ya yarda zai mana addu'a. Na faɗa na ƙara, sai dai mutane da yawa suna ta kira na suna cewa ya kamata a haɗa shi, akwai wanda ba za su iya haɗawa ba da sauransu. To gashi na haɗa, duk wanda yake buƙata sai ya mun magana. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. Da Allah a yi haƙuri, a ci gaba da yi mana haƙuri. Muna ƙoƙari na baku amsoshi da kuma abin da ya shafi abubuwan da suka shige muku duhu akan abin da ya shafi harkar rayuwa da addini. To ai ta haƙuri don Allah. Na ga bayanai da aka yi da kuma tambayoyi da aka yi ta yi. Wallahi shi yasa ba ma samun lokaci sosai, amma duk da haka cikin ido ake tsaruya muke samun lokaci mu ɗan muku bayani. Tambayoyin da suka taru akan abin da ya shafi abubuwa guda uku. Na farko shine akwai abin da ya shafi sihiri, akwai abin da ya shafi asiri, akwai matsala ta iska. Waɗannan abubuwa duka akwai su kuma ana yin su. Sanin kowa ne duk mutumin da ya taso a addinin Musulunci, wanda ya taso cikin tarbiyyar Musulunci, yana da tarihin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da irin ƙulle-ƙulle da aka yi masa da sihiri da aka yi masa. Amma jan hankali ga 'yan uwa a nan, musamman mata ma, shine ba a so ka cokar ka mai da kanka kai asiri aka yi maka. Duk wani abu da ya faru da kai ka ce asiri, sihiri aka yi maka. Saboda me?
Tabbas nesa ta zo kusa, domin kuwa ya shirya tsaf zuwa Nijar ranar 15 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Zai ɗauki hanya zai ban Najeriya sai Nijar.
Wa kenan?
Shane ma sha tambaya, fitacce sananne shahararren mai ba da maganin gargajiyan nan, Sha'aibu Akarami.
Kana nufin Sha'aibu Akarami mai Tilawa TV?
Ƙwarai kuwa, faɗi ƙara, wanda ingancin magungunansa suka samu karɓuwa, ya samu lambar yabo maɗaukakiya.
Ai shi yasa ake zuwa wajensa daga kowace nahiya.
Da ma ko ina a faɗin duniya. Je ka abinka Akarami, baƙon Nijar, Allah ya yarda. Shiga Nijar kai tsaye, a je lafiya a dawo lafiya.
Gashi nan zuwa mutanen Nijar. Alkhairi ya tunkaro ku, ku yi wa Allah godiya.
Daga ko ina kuke, maza da mata, ku fito. Tabbas Akarami zai zo da kanshi ba sako ba, zai zo da magungunan shi taska taska. Masu cututtuka ku sha, da yarda Allah ku samu lafiya. Ita lafiya hular sarauta ce akan mai lafiya, ba mai ganin ta sai mara lafiya.
Kuma don ku sani mutanen Nijar, Sha'aibu Akarami zai yi muku ragi har na kashi 10% na farashin magungunansa, akan haka yayi niyya.
Tabbas Najeriya da Nijar an zamo ɗaya. Kuma domin a sauƙaƙa muku, ga mutanen da suke wasu jihohi a ƙasar Nijar, za a aika muku da magani kai tsaye.
Kamar Niyamai da Zandar,
Maraɗi da Tawa, Doso da Kwanni da Arlit, har ma da Damagaram. Duk maganin da kuke buƙata za a aiko muku. Kun gama kenan, an rage muku duk wata ɗawainiya.
Kama daga maganin sanyi,
har ma da maganin basir da zafi, da maganin siga, diabetes, da esto wato ulcer,
da maganin girman nono na mata,
da ɓangaren da ya shafi harkar auratayya, da maganin ƙarfi, da yaji dakan maza gangariya. Irin nashi yajin na daban ne. Sha'aibu Akaramin Najeriya, za ku yi mamaki idan kuka yi amfani da shi, don sai kun yi masa kyauta kowace safiya.
Ina maƙotan Nijar kamar Burkina Faso,
Mali da Kwatano, Dukkanku za a iya tura muku da maganin da kuke so kai tsaye.
Togo da Algeria.
Duk mutumin da yake siyan magani a wajen Akarami na wata ɗaya a kan jaka 25,
zai same su ne akan jaka 15.
Kana kuma wanda yake siyan na jaka 15 a wannan karan zai same shi ne a jaka 5 kacal.
Wanda kuma yake siyan na jaka 5 zai same su a jaka 2.
Domin neman ƙarin bayani a kira namban waya 08033983219.
Allah ba zai jarabce ka ba, kai baka laifi, baka saba ma iyayenka, baka kaza, sannan ba jarabawa. Komai in yi afko ka ce asiri aka yi maka, asiri aka yi maka. Ka tsarkake niyyarka a matsayinka na musulmi. In dai kai ma zuciyarka wanke take, ba ruwanka da kowa abin da ya shafi ƙulle-ƙulle, to ci gaba da addu'a, za ka ga taimako daga Allah. Ba wai shi yake nuna cewa mutum ya dafa ya kare kansa na cewa in yana da magabta a wajen aiki, in yana da magabta a kasuwa, in kina da abokanan zama, ya zamanto kin yi Addu'o'i, azkar na kariya da suka fito daga bakin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma itatuwa wanda suka fito daga bakin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗibbin nabayi, wanda za ka iya yin amfani da su domin kare kanka daga sihiri, domin kare kanka daga asiri, domin kare kanka da abin da ya shafi iska da sauransu. Wannan kenan. Sannan mata suna ta tambayoyi akan abin da ya shafi iska, iska. Iska akwai ta kuma tana shiga cikin mutane kamar yadda muka sani, sai dai akwai iskokin da mu mutane mu muke jawo su da kanmu. Duba da yanayin abubuwan da muke saurara, duba da abin da muke kallo, duba da yanayin irin suturar da muke sawa. Wannan yakan ba da ƙofa ga iska su shigo cikinmu kuma su shiga cikin jikinmu, musamman mata. Ya zamanto ke ballagaza ce, kullum kanki a buɗe yake, a cikin gida ma ana so a lulluɓe kai, bare kuma a waje. Sannan ga yadda ake fita tsirara, kasiyatun ariyat. Su kuma waɗannan iskoki sha'awa gare su, sannan iska ce, cikin ƙanƙanin lokaci za su shiga cikin jikinku. To wannan dai shine dai a taƙaice, ba wai tsawaita zan ba. Abin da ya kamata a yi shine a kiyaye niyya, a tsarkake niyya. Mutum ya zamanto shi musulmi ne, mumini ne, kuma ya yi imani da wannan ƙaddarori mai kyau da mara kyau. Yana shirye da amsarsu. Idan ƙaddara ta zo mai kyau, yana shirye da ya karɓa. Idan ƙaddara ta zo da aka san haka yana da kyau, yana da shirin ya karɓa, saboda shi musulmi ne kuma ya san hakan zai iya kasancewa. Wannan ba baƙon abu ba ne. A daga ƙarshe shine akwai abubuwan da na tallata ko na faɗa a lokacin da nake ba da magunguna kan abin da ya shafi waɗannan abubuwa da guda uku. Shine wato abin da ya shafi sihiri da asiri da iska. Waɗannan abubuwa na ba da taimako da yawa da yawa a kansu, wanda suka fito daga bakin da baya ƙarya, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, wanda za a iya amfani da su domin duk wani abu da kake tsoro, duk wani abu da kike tsoro wani zai maka ko wata za ta yi maka akan abin da ya shafi sihiri ko iska har aljanu. Duk wanda ya yi waɗannan abubuwa na ce in sha Allahu kuma ya ci gaba da yin su, in Allah ya yarda in ma an yi abin zai lalace, in kuma ba a yi ba in Allah ya yarda abu zai same ka ba. Sannan in ana yin wannan hayaƙin a cikin gida, a barbaɗa shi a cikin gida, in Allah ya yarda ko akwai iskoki za su tafi. Haka a cikin ɗakuna ana yi. Abubuwa biyu na faɗa su ne saiwar tumfafiya da ganyen gamji. Saiwar tumfafiya da ganyen gamji. Wasu ba su san saiwa ba, sai dai a ce jijiya. To jijiyar tumfafiya wannan ta ƙasan ita ake ɗebowa a sassara, a sassara, a busar da ita, sai a samo ganyen gamji shi ma a busar da shi, sai a haɗa sai a daka. A riƙa yin hayaƙi. In yara ne a riƙa yi musu turare a hayaƙi a cikin ɗaki. In ke ce ki yi, in a cikin gida ne, duk shaiɗanun da suke cikin gida ko wani ƙunzugu da aka yi ko wani ƙulle-ƙulle ko wani binne-binne da aka yi, in Allah ya yarda duk mutumin da ya yi wannan, yake wannan abin ya zama masa yana yi ba wai wai sai lokaci ba. In Allah kai har ƙwari, mugayen ƙwari wanda za su cutar da mutum a cikin gida, in yana yin waɗannan hayaƙin waɗannan abubuwa guda biyun, Allah ya yarda zai mana addu'a. Na faɗa na ƙara, sai dai mutane da yawa suna ta kira na suna cewa ya kamata a haɗa shi, akwai wanda ba za su iya haɗawa ba da sauransu. To gashi na haɗa. Duk wanda yake buƙata sai ya mun magana. In sha Allahu Rabbi ɗiba ake yi daidai aljihunka, za a gaya maka ƙarancin ɗiba da za ka yi amfani da shi a cikin ɗaki. Kaɗan ake ɗiba haka a sa. In a ɗaki ne a sa, in a falo ne a sa, in a tsakar gida ne ma da yamma haka a ɗibo a sa a garwashi. Duk wasu shaiɗanu, duk wani abu da ya shafi shaiɗanci da sihiri, in Allah ya yarda bi iznillahi rabbi ka rabu da su. Wannan shine hanya mafi sauƙi da zai tsarkake maka imani. Sai azkar wanda ba ma yi, ba ma azkar. Waɗannan azkar sun tabbata ga bakin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. In za ka fita gida ka yi, in za ka shigo gida ka yi, in za ka shiga banɗaki ka yi, in za ka kwanta ka yi. Kafin ka kwanta, kafin ki kwanta ki kakkaɓe gadonki, ki addu'a ki kwanta, duk ba ma yi. To shi yasa wani lokaci in magabci ya kawo mana sara, dandanan sai ya samu mu, saboda mu mun bar Allah, mun bar Allah mun tafi muna ta abin da bai dace ba. Wannan shine a taƙaice na amsa waɗannan tambayoyi kamar dai wanda suka dingi magana ɗin da Allah an haɗa, an haɗa gashi sassaƙen tumfafiya da ganyen gamji ga wanda yake buƙata zai mana magana. Duk da gaskiya muna gab da barin ƙasar, za mu yi tattaki mu shiga ƙasar Nijar in sha Allahu Rabbi domin wasu al'amura da suka taso mana na aiki, kuma za mu tafi da kayayyaki, ba wai haka nan za mu shiga ba. Eh, mu 'yan kasuwa ne, duk inda muka shiga da kayanmu.
Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah kar ka ba da dama shaiɗan ya ci galaba a kanmu. Allah duk wani mugu, wani mai ƙulle-ƙulle, wani mai tofi, wani mai kaza domin ya cutar da ɗan uwan shi ko ta cutar da 'yan uwanta haka nan ba gaira ba dalili, bai zubar maka ba, bai ma komai ba. Allah ka yi mana maganin su, ka zaunar da mu lafiya, ka tsare mana imaninmu. Naku har kullum Shu'aib Ibrahim Akarami, ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.